Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech. Muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. A yau, a cikin yardar Allah, mun kawo muku bayani ne game da sanarwa da kamfanin Binance, wato exchange ko kuma na ce kasuwar hada-hadar cryptocurrency ta ɗaya a duniya, ya fitar ta sanarwar gyaran da zai yi a ɓangaren spot trading. Shi wannan sashi na spot trading shine sashin da yawanci mutane suke amfani da shi a Binance gaba ɗaya. Sakamakon mahimmancin da wannan sashi yake da shi, shi ya sa muka ga ya dace mu sanar da jama'a game da wannan gyara da za a yi a wannan sashi da kuma abubuwan da gyaran zai shafa. Muna fatan za a biyo mu a tun daga farko har ƙarshe don a fahimci wannan bayani na gyara da za a yi da kuma abin da gyaran zai shafa. Muna fatan waɗanda suka samu damar kallon wannan bidiyo za su yi ƙoƙari su sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su kalla su amfana don a kaucewa matsala. Wanda wannan ne zuwan su na farko kuma cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da muhimmanci su yi subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora su. To yanzu abin da za mu yi shine za mu shiga kai tsaye zuwa shafin da aka bayar da wannan sanarwa ta gyara da kamfanin Binance zai yi a sashinsa na spot trading. Nan gurin ƙasa inda hotunan nan suke wucewa, ga wani guri nan an yi alamar kamar a loudspeaker haka, shi ma wani rubutu yana shigewa haka. To a nan aka saka wannan sanarwar. Ita sunan sanarwar shine za ku ga tana wucewa, "Binance Spot Trading System Upgrade Notice". To duk inda ka ga wannan sanarwar ta shigo, to sai ka yi sauri ka danna ka shiga kamar yadda a za mu yanzu. A mun tsaya ne don ku ga yadda abin yake. A sanarwar tana shigowa, kai ma sai ka danna. In ka shiga zai kai ka shafin, duk za ka ga wannan bayanai. Yau gashi nan. To gashi nan mun danna yau. To gashi nan ya kawo mu Binance Spot Trading System Upgrade. To wannan shafin a nan suka ba da sanarwar a wannan gyara da za su yi. A shi wannan gyara za a yi shi ne a gobe Lahadi kenan. Tun da yau muna Asabar a 24 ga watan 4 shekara ta 2021, to za su yi wannan gyara ne a gobe a Lahadi 25 ga watan 4 a shekara ta 2021. Kuma shi wannan gyara za su fara shi ne a tun daga ƙarfe 5 na safe agogon Najeriya. Shine suka saka, su sun saka a 4 AM UTC. To mu za mu ƙara awa ɗaya ne, zai zama kenan a 5 AM kenan na safe. Kuma kamar yadda suka sanar, wannan gyara zai ɗauke su ne awa 4 yadda suka ƙiyasi. Amma sun ce abin zai iya canjawa ko ya ragu ko ya ƙaru. Amma dai a ƙiyasinsu sun ce ba zai fi awa 4 ba. Shi kuma wannan gyara, kamar yadda suka faɗa, za a yi shi ne saboda a ƙara inganta yanayin kasuwanci da ake yi a wannan sashi na spot trading. To yanzu abin da za mu yi muku bayani shine a muhimman abubuwan da wannan gyara zai shafa. Akwai abubuwa da yawa da wannan gyara zai shafa, amma dai mun tattara muku a muhimmai, musamman wanda suka shafi mutanenmu na wannan sashen. Na ɗaya, abin da wannan gyara zai shafa shine za a yi suspending ɗin trading na leverage a tokens. Ma'ana babu dama a saya ko kuma a sayar da wannan leverage tokens, ko kuma mai a yi subscription ko kuma a yi redemption na leverage tokens a daidai wannan lokaci da za a yi wannan gyara. Na biyu kuma za a yi suspending na deposit da withdrawals na tokens da coins. Ma'ana babu damar a turo coins ko kuma a tokens zuwa Binance, ko kuma a tura a tokens ko kuma coins daga Binance zuwa wata exchange a daidai wannan lokaci da za a yi wannan gyara. Na uku kuma za a yi suspending na spot trading. Ma'ana babu damar saye ko sayar da coins ko kuma a tokens a daidai wannan lokaci da za a yi wannan gyara. Na huɗu kuma za a yi suspending na P2P trading. Ma'ana babu damar a sayi ko a sayar da tokens ko kuma a coins ta hanyar a P2P. Misali, daman abin da ake P2P da shi shine a duk coins ne.
Misali ana yi da BNB, ana yi da Ethereum, ana yi da Bitcoin, sai kuma ana yi da dala. To babu damar a yi wannan trading na P2P, ma'ana ko ka siya ko kuma ka siyar, duk ba za a yi wannan a trading na P2P a daidai wannan lokaci ba. Na biyar kuma, za a yi suspending na new user registrations, ma'ana sababbin zuwa wanda suke so su fara amfani da Binance su yi registration kenan, ba su da samu damar yin registration na account ɗinsu a daidai wannan lokaci da za a yi wannan gyara ba. Na shida kuma, babu damar a yi a staking ko kuma a yi redeeming na coin ko kuma na dala da aka yi a staking a wannan lokaci har sai an gama. To wayannan dai abubuwa guda shida su ne muhimmai da muke ganin sun shafi mutanenmu na nan. Kuma a duk wannan suspension da za a yi, ma'ana tsayarwa ko kuma dakatar da wannan abubuwa guda shida da muka bayyana muku, za a yi shi ne minti 10 kafin wannan lokacin ma, ma'ana minti 10 kafin a ƙarfe 5 na safe na gobe kenan, Lahadi 25 ga watan 4, za a yi wannan suspending ɗin, ma'ana za a dakatar da wannan abun tun minti 10 kafin wannan lokacin da suka bayar. To wannan yana da kyau duk wanda ya san zai yi wani transaction ya hanzarta ya yi tun kafin wannan lokacin, ya samu cewa ya bada isasshen lokaci a kafin wannan lokaci. Duk wani transaction da mutum zai yi, a transfer ce, a deposit ne, a withdrawal ne, ko kuma wani trading da zai yi, to ya samu ya hanzarta ya yi shi a kafin wannan lokacin, tunda Binance ɗin sun ba da isasshen lokaci na sanarwa. Mu kuma gashi mun yi ƙoƙarin mu mun kawo muku bayani akan hakan. Muna fata wanda suka samu damar kallon wannan bidiyo za su sharing zuwa 'yan uwa ga abokan arziki domin su ma su samu su kalla su amfana. Ga wanda wannan ne zuwan su na farko kuma cikin wannan tasha, yana da matuƙar muhimmanci su yi subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.